Ta sana'ar rini a daidai wannan lokaci, kuma za mu tattauna tare da shugabanni da kuma su kansu matasan da suke gabatar da wannan sana'a a wannan guri. Sai a biyo mu a cikin wannan shiri na musamman daga nan Bakandamiya TV domin ganin yadda waɗannan al'amura za su kasance a daidai wannan lokaci. Abubakar Hassan Ƙoƙi sunana da zan jagoranci gabatar muku da shirin a daidai wannan lokaci. Sai ku biyo mu domin ganin yadda shirin zai ci gaba da kasancewa a ci gaba da kawo muku shirye-shiryen na raya al'adun Hausawa.
Tarihin sana'ar rini a ƙasar Hausa. Sana'ar rini na daga cikin tsofaffin sana'o'in gargajiya da suka shahara a ƙasar Hausa tun kafin zuwan Turawa. Rini na nufin sarrafa zane ko tufafi ta hanyar sanya musu launi, musamman shuɗi, domin ƙara musu kyau da daraja. Asalin sana'ar rini, masana tarihi sun nuna cewa Hausawa sun koyi sana'ar rini ne tun ƙarni da dama da suka wuce, kuma ta bunƙasa sosai a manyan biranen Hausawa kamar Kano, Katsina da Zaria. Sana'ar ta samu ci gaba ne saboda yawan noman tsirrai wanda ake kira da baba ko shuni a wasu wurare, wanda ake amfani da shi wajen samar da shuɗin rini. Yadda ake yin rinin. A gargajiyance, masu rini suna haƙa manyan ramuka ko tufkuna da ake kira rijiyoyin rini. Ana zuba ruwan da aka haɗa da ganye da wasu sinadarai na gargajiya a cikin rijiyoyin. Bayan haka ana tsoma zane ko tufafi ciki sau da dama har sai sun ɗauki launin da ake so. Muhimmancin sana'ar rini: ta samarwa mutane aiki da hanyoyin samun kuɗi. Ta taimaka wajen bunƙasa kasuwanci tsakanin Hausawa da sauran al'ummai. Tufafin da ake yi wa rini suna nuna al'ada, martaba da matsayin zamantakewa. Ta taimaka wajen yaɗa sunan ƙasar Hausa a kasuwannin yammacin Afirka. Kano da sana'ar rini. Birnin Kano ya fi kowane wuri shahara da sana'ar rini. Akwai tsofaffin rijiyoyin rini da ake kira da Ƙofar Mata Dye Pit, waɗanda aka yi imanin suna da fiye da shekaru 100 da yawa. Wannan rijiyoyi sun zama abin tarihi da ke nuna fasahar Hausawa ta gargajiya. Tasirin zamani: da zuwan masana'antun zamani da rini na sinadarai.
Barka da aiki.
Barka da.
Baba, ga shi mun kawo muku ziyara ta musamman, me za ka bayyana?
Abin da zan bayyana ni Mahmud Abubakar Usman. Ina farin ciki da kuka kawo mana wannan ziyara. Kuma zan daɗa maimaita abin da Alhaji Haruna ya faɗa. Ba babban abunmu da muke fata, Allah ya sa yaran da muke koyawa, gwamnati ta taimaka a ba da jarin kamar na 500,000. Idan aka bayar, ba fa gaba zai ba, ba zai yi baya ba, sai dai ya ci gaba, kuma ya samu jari shi ma, don wannan abun da aka bashi shi ma zai iya tallafawa wani, shi ma ya zama wani abu.
Kana ganin idan aka samu wannan jarin, sana'ar taku za ta ƙara inganta sosai?
Za ta inganta sosai fiye da yadda ake. Yara matasa kuma za su yi sha'awa su ma su zo su tallafa game da suka ga an wa ɗan uwansu haka, sai su ma su janwo ra'ayin waƴansu. Ci gaba ne ba ƙarami ba.
Baba, ga wani abu nan na ga a gabanka, menene shi wannan?
Shi wannan abun shi ne fari wanda muka soma rinawa tun da safe nake yin sa, ka gani, ko ina ƙare aikinsa sai bayan sallar la'asar.
Ya sunansa shi kenan wannan abu?
Wannan.
Ɗan ɗago shi mu.
Akoko ne. Fari wannan aka sa, to irinsa ne.
Da asalinsa wancan farin kenan.
Fari ne kamar wannan, shi ne. A hankali a hankali muna yi, shi ne ya zama haka har ka zo ka tarar da shi. Muna yin light blue, muna dark blue, muna dark blue sosai. Ka gani, ka ga hawa yawwa.
Kamar baba, ka yi amfani da kaloli kaloli sun kai kimanin guda nawa kenan kafin ya ba da wannan kala?
Kafin wannan Ka ga kala ɗaya shine light, kala biyu shine dark. Dark sosai kamar irin wannan kenan, ka ga ya zama uku kenan. Kowanne da yanayinsa, wani yanayin wannan ne hasken haka yake so.
A takarda sai a ba su kayan su. Eh.
To kamar irin wannan abun, kamar akwai wasu kaloli da kuke amfani da su, sun kai kala nawa kafin a samar da wannan design ɗin guda ɗaya?
Alhamdulillahi, na farko kaga kamar wannan ramin, idan an yashe shi za a zuba masa ruwa, wani ana zuba masa ruwa lita 140, wani lita 100, wani lita 90. Saboda haka idan an zuba ruwan nan, na farko ana zuba firewood, toka kenan, za a zuba masa kaman bokiti 30 ko 20. Sannan akwai wani abu da ake cewa potassium chloride, wato katsi kenan, shi ma ana zuba kaman garwa huɗu, yawwa. Sannan idan da farko sai an zuba wannan, ya kwana 2 sai mu zuba kuma baba, wani abu baba da ake shuka shi. Idan aka zuba shi kuma buhu guda, to yakan samu kaman kwana 5 ko 6. To sannan idan ya nuna, sai kuma a cigaba da tuƙa shi, ana sa wani steering machine, wani dogon abu ne haka, ana sa ana tuƙa, yana can gurin. Idan ana tuƙa shi ya nuna, to da kansa zai ƙasa. Sai kuma mu kawo indigo, shuni kenan, shi kuma sai mu zuba shi. In muka zuba shi ma za mu yi kaman kwana 4 ko 5 ana tuƙa shi. To in ya haɗu, to kana sa aiki za ka cigaba da aiki. Sannan kuma in Allah ya taimake ka baya lalacewa, yakan yi shekara guda ma baban kana morarsa. To ka ji abin da ake haɗa shi.
Kuma ita wannan rijiya, da rijiya kuke kiranta ko tana da wani suna ne na musamman? Na ganta kuma tana da yawa a wannan guri.
Ana ce mata tukunyar baba ne, tukwanen baba. A nan duk gaba ɗaya ana ce mata tukwanen baba gaba ɗaya.
Kamar a nan ta kai adadin guda nawa?
144 ce.
Guda ɗari da?
Da 44. Eh, guda 144 ce, amma kaman guda 24 ko da shida ana amfani da su. Ragowar kuma tunda masu su sun mutu, kuma wasu magadan ba su da sha'awar yi, to shine aka bar su haka. Amma alhamdulillah, idan gwamnati ta zo ba ta ware kowacce, ta nemi mana gyara. Alhamdulillah, mu ba za mu manta da wannan gwamnati ba, domin ita ta zo ta gyara mana gurin nan. Da gurin nan ya lalace sosai. Rabon da a yi mana gyara tun lokacin Kwankwaso. To da ya zo, Abba ya zo ya mana gyare-gyaren nan, ya ƙara mana katanga, ya gyara mana, ya sa mana kujeru. Wallahi tallahi shi ya sa mana komai Abba. Ya gyara mana ɗaki ma na da muke ajiyar kaya. Ka ji abin da yake faruwa.
To yanzu idan aka ce a menene matsalolinku a wannan guri? Menene matsalolin naku?
Eh to, alhamdulillah, matsala dai ba za ta ƙare ba. Tunda harka ta gwamnati ma wadda ta wuce ta baya mun kakkai musu ƙorafe-ƙorafe, amma ba a zo mana irin wannan gyaran ba. Amma an mana wannan gyara. Amma mu abin da muke so, a taimaka mana da jari. Saboda wani yana son buɗe tukunyar, saboda yanzu baba da zaka buɗe da a ₦10,000, yanzu 100,000 ba za ta buɗe maka shi ba. Wallahi. To wani bai da kuɗin da zai buɗe baban, kuma mutane da yawa suna sha'awar rinin nan. Ga su nan a unguwa, sai dai zo suna kallo, ko in ka tashi daga aiki ka sa mutum aiki. To kamata a ce kowa yana da tasa, haka muke so, kamar inda da ake iyaye da kakanni in.
Daidai wannan lokaci dai muna cikin wannan marina da take nan unguwar Ƙofar Mata cikin birnin Kanon Dabo, wanda kuma a daidai wannan gaɓar muna tare da babba, za mu ji cikakken suna da kuma matsayi a wannan guri.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sunana Alhaji Haruna Baffa, ni ne kuma sakatare na wannan guri da ake kira Murnar Ƙofar Mata. Na'am.
To ga shi yau mun kawo muku wannan ziyara ta musamman, me za ka bayyana a daidai wannan lokaci?
To alhamdulillahi, mu kamar yadda kuka kawo mana wannan ziyara, alhamdulillahi mun ji daɗi da wannan ziyara da kuka kawo mana wannan guri mai albarka, duba da inda akwai ƴan uwanku ƴan jarida da suke yawan zuwa wannan guri, su zo su ɗau tarihi da al'adu su yaɗa, saboda waƴanda ba su san menene ma al'adarsu ba su sani. To kuma kamar yadda kuka zo yanzun, muna farin ciki da wannan zuwan naku.
To ga shi mun ga wannan guri da kuma wanda kuke wannan sana'ar. Me za ka bayyana game da sana'ar taku da kuma halin da kuke ciki da kuma halin da ita sana'ar taku take a daidai wannan lokaci?
To alhamdulillahi, kamar yadda kuka zo kuka tadda wannan waje namu mai albarka da jama'a ana ɗan gudanar da wannan sana'a ba laifi, inda da safe kuka zo ma da za ku ga mutanen sun fi haka yawa. Duba da yanayin rana in ta take ta yi zafi, mutane za su nemi inuwa. To alhamdulillahi, muna da ramukan nan guda 50 waƴanda suke aiki a yanzu haka. In ka kalla yanzu za ka ga bai fi mutum 15 ba suke gudanar da wannan aiki a wajen. To amma muna da tukunya da take aiki, take functioning, guda 50. Kuma wannan guri ba abin da za mu ce da Allah sai.